بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل، تنزه يا مولانا عن النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا هو، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد. أن لا إله إلا الله. Babi da yake bayani game da tafsirin tauhidi da kuma shaida ba macancanci da bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce wa ƙaulillahi ta'ala, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ula'ika alladhina da'un yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab. Cewa ula'ika alladhina yad'una, waɗannan da suke kira, waɗannan da suke roƙo, su ma yabtaguna ila rabbihimul wasila, suna ƙoƙarin samun kusanci ne zuwa ga Ubangijinsu, suna ƙoƙarin neman hanyar da za ta kai su ne zuwa ga Allah. Ayyuhum aqrab, cikin su waye a mafi kusa ga Allah Maɗaukakin sarki. A Sheikh Salihu Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala yake bayani a cikin I'anatul Mustafid sharh Kitab Tauhid cewa waɗancan da ake kira min al-awliya was salihin wal anbiya wal mala'ika, kamar annabawan Allah Maɗaukakin sarki da manzanni da wasu bayan Allah na kirki da shekunnai, su ma karan kansu abin da suke fata shine kullum suna ƙoƙarin aikata abin da zai kai su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu suke roƙon shi ya biya musu buƙatocinsu, da wasu suke neman agajin shi da kuma taimakon shi, shi ma karan kan shi yana ƙoƙarin kusantar Allah Maɗaukakin sarki ne, son yake ya samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Su babu yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya biya ma wani buƙata daga cikin mutanen duniya. Babu yadda za a yi manzon Allah ya iya taimakon wani daga cikin mutanen duniya. Babu ko shakka wanda ke taimako shine Allah, wanda ke agaji shine Allah, wanda yake biyan buƙata shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan babu na ɗan adam da yake da iko ga wannan a cikin bayi. Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Kuma su waɗannan da ake roƙon daga cikin annabawa da mala'iku da waliyai da kuma malamai da ma waɗanda ke cikin kaburbura before su bar duniya, kullum ƙoƙarinsu shine ganin su kusanci Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar aikata abin da Allah yake so da kuma nisantar abin da Allah baya so. Sannan suna fatar samun rahamar Allah, suna jin tsoron azabar shi. Wannan shine siffa ta bayan Allah a koda yaushe. Wannan babu wanda yake da ikon wannan bayan Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya riga da ya bar hanyar shi buɗe cewa duk wanda yake da buƙata ya kai ta zuwa ga Allah, duk wanda yake da wani roƙo ya roƙa wurin Allah, duk wanda yake neman taimako ya nema a wurin Allah, duk wanda yake neman agaji haka ma ya nemi agaji a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah bai bar wannan ba ga manzon Allah, bai bar shi ba ga wani daga cikin bayan Allah a cikin dogon duniya. Allah shi kaɗai ne wanda ake roƙo, shi kaɗai ne wanda ake neman ya biya buƙatoci. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni la yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Allah ce ku kirayi waɗannan da kuke riya cewa su ababen bauta ne a kuma bayan Allah, waɗanda kuke tamanin cewa suna iya biya muku buƙatocinku a bayan Allah. La yamlikuna kashfa ad-durri ankum, ba sa mallakar yayi cuta, kuranya bakin ciki, damuwa daga gare ku, Wala tahwila, ko kuma canja shi, ya canja muku hali daga kunci zuwa hali na farin ciki. Babu wanda yake da ikon wannan bayan Allah maɗaukakin sarki. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Kuma idan har Allah ya shafe ka da wata cuta, da wata rashin lafiya, da wani hali na kunci, damuwa, ba wanda ya isa ya yi maka shi in bancin Allah maɗaukakin sarki. Nan zaka tabbatar da gaskiyar imanin annabawan Allah maɗaukakin sarki. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya ɗauki shekaru kusan 18 a cikin rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, inda ya kasance dukiya ta tafi gabaki ɗaya, ‘yan uwa sun ƙaurace mishi, mutane sun nisance shi, babu abinci gare shi. Matar shi ɗaya kawai ta tsaya ta mishi halasti a cikin rayuwa. Ita ke zuwa ta je ta yi aiki har ta samu abinci ta zo ta ciyar da shi. Ita ta kasance wurin taimakon shi, wurin kula da rashin lafiya ce, duk da yake Allah shine wanda yake kawo mishi sauƙi a wannan halin. Amma ya ɗauki wannan shekarun bai taɓa kai buƙata ta zuwa ga wani daga cikin bayan Allah ba cewa ya yaye mai wannan damuwar, saboda ya san Allah shine wanda ya ɗora mishi. A ƙarshe me yake cewa? Allah yake roƙo cewa ya Ubangiji, ka shafe ni da cuta, ko ba haka ba? Anni masani shaytanu bi nusbin wa azab, cewa shaytan ya shafe ni bi nusbin, da wahala, wa azab, da kuma azaba. Duk da before wannan, a inda yake ambato cewa ya Ubangiji, ka fidda ni a cikin wannan yanayin da nake cikin shi, ka warkar da ni, ka bani lafiya, kai ne wanda ya kasance mai tausayin bayin shi, sa'annan mai kurin yi musu damuwa kansu. A ƙarshe fa Allah ce fasta jamna lahu, sai muka karɓa mishi, saboda dama mu muke da ikon wannan gabaki ɗaya. Wa kashafna ma bihi min dur, muka yaye mishi abin da yake da na kunci cikin rayuwa ta na rashin lafiya. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina, sai muka bashi iyalan shi da dukiya da komai, Allah ya mai san mai gabaki ɗaya. Wannan rahama ce daga wurinmu, rahama ce daga wurinmu. Innahu awwab, lallai shi ya kasance mai komawa ne zuwa ga Allah. Haka ake buƙata a wurinka a duk lokacin da Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, Allah ya jarabce ka da wani kunci, Allah ya jarabce ka da wata damuwa, wurin wa ya kamata ka koke? Zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, dan shi kaɗai yake da ikon wannan. Sai ya tabbatar da cewa ashe duk malaman da ake kira ake roƙonsu da waɗanda ke cikin kaburburra, su ɗin ba sa iya tsinana ma kansu komai, ballantana har su iya tsinana ma waɗanda suke kiransu. Ba su da ikon wannan gabaki ɗaya. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da a ce ma sun jiya, to ba za su yi karɓa muku ba. Mutum zai je a wurin kabari ya kira wanda ke cikin kabarin nan cewa ya biya mishi wata buƙata tashi daga cikin bukatocin duniya, ya yaye mishi wata damuwa daga cikin damukan duniya. Amma Allah yake cewa za su kiraye su, ba za su ji su ba, kai ko da sun ji su din ma ba za su iya karɓa musu ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. A ranar alkiyama za su yi butulci, za su kafirce ma wannan shirkar da aka yi da su, cewa su wallahi ba ruwansu. Ta ya za a yi ka kiraye su bayan cewa Allah shi kaɗai ne wanda ake kira ya karɓa sa'an nan biya buƙata? Za su barrantar da kansu da wannan gabaki ɗaya. Shine faɗin Allah a cikin Alƙur'ani a suratul Baqara, inda yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul iqab. Sai yake cewa idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihimul asbab. Yace da za a ce lokacin da kaga waɗannan da ya kasance an bi su, an musu biyayya, suka yi barranta da wannan abun. Yana ya ku an karika ba komai cikin haka. Da zai kasance waɗannan da ya kasance sai an haɗa shi gaba ɗaya sannan zai yi. Da zai kasance waɗanda ya kasance suna roƙo a ranar alƙiyama Za su barranta daga su gabaki ɗaya. Idh ra'awul azab, a lokacin da suka ga azaba, sa'annan duk wata dangantaka ta yanki a tsakaninsu gabaki ɗaya. Su waɗanda aka kira ɗin za su barrantar da kansu, su ce mu ba mu ce a kiraye mu ba, mu ba mu ce a roƙe mu ba. Kamar haka ne Allah zai tambayi Annabi Isa a ranar alƙiyama: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ya Isa, shin kai ne wanda ka ce ma mutane su riƙe ni, su riƙe ka kenan kai da mahaifiyarka ababen bauta guda biyu a kuma bayan Allah? Sai ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, ban gaya musu komai ba sai da abin da ka umarci ni da shi. An ibudullaha, sai ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta a kuma bayan shi. Yake cewa na kasance tare da su a lokacin da nake a cikin duniya. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, amma lokacin da ka karɓi rayuwata kai kasance kai ne wanda yake bibiya al'amuransu. Wa anta allamul ghuyub, sannan kai ne masanin abun da ya kasance ɓoye. Su bisa ga wannan, duk wanda ya kasance yana roƙon wani Allah Maɗaukakin sarki ya biya mishi wata buƙata daga cikin buƙatocin duniya, abun da ya kasance babu wanda yake da ikon biyan shi ko yayi shi sai Allah, wannan babu ko shakka yana faɗawa a cikin kafirci. Ya Allah ka shigar da mu. Wa qawlihi, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Allah ya ce wa idh qala Ibrahim, ka tuno lokacin da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya ce wa mahaifinsa da mutanensa, innani bara'un mimma ta'budun, ni fa na barranta daga dukkanin abin da kuke bauta ma. Duk abin da kuke bauta ma na shirka, na gumaka da duwatsu da rana da wata da sauran halittu da kuke bauta ma, ni na yi baran-baran. Ni bi ma'ana khalaqani, sai wannan da ya halicce ni. Ganan malamai suke cewa a cikin wannan ayar Annabi Ibrahim ya tabbatar da ma'ana ta la ilaha illallah, domin da ya ce ni duk abin da kuke bauta ma, ya gaya wa mahaifin shi wannan gaskiyar. Tunda mun ji yadda Allah ya zayyana abin, muƙabalar da aka samu ko rigimar da aka samu da shi da mahaifin shi a cikin Alƙur'ani wurare da yawa. Saboda ita gaskiya za ka faɗe ta ga kowa ya kama a cikin rayuwa idan dai gaskiya ce. Haka sahabban Annabi Muhammad suka yi manzon Allah mubaya'a da cewa za mu faɗi gaskiya, wa an naqula al-haqqa. Sa'annan mu yi manzon Allah mubaya'a cewa za mu faɗi gaskiya aina ma kunna, a duk inda muke, wala na khafu fillahi lawmata la'im. Sa'annan ba za mu ji tsoron zargin mai zargi ba, sukan mai suka ba wurin faɗin gaskiyar a cikin rayuwa. Shi yasa ko da mahaifinka ne ko da mahaifiyarka ce take aikata abin da bai dace ba, ka san ta fuskar da za ka biyo ka gaya mata gaskiya a cikin rayuwa. Saboda kai a wannan lokacin gaskiyar ce ka ganta, laifi ne ka gan shi, ka san gaskiyar cewa wannan abin laifin ne. Idan ka shirka da ta kasance kafirci ce, so ka duba yadda ya fito ya ce ni na barranta, babu ni babu su ga baki ɗaya. Ya je ya kakkare allolinsu ga baki ɗaya, gumakansu ya sassare su. Duba da lokacin ya kasance a cikin ƙarancin shekaru na rayuwa ta farki na tauhidi. Wallahi duk abin da za a yi kada ka yadda ka bar shi a cikin rayuwarka. Ka riƙe tauhidi, ka riƙe addini. Faddinu ra'asul mali fastamsik bihi. Addini shine jalinka a cikin rayuwa, bai kamata ka rigi da shi ba. Wa hassin amra dinaka mastata'ta, ka tsare al'amarin addininka gwargwadon ikonka a cikin rayuwa. Wannan shi ake buƙata. So sai ce na barranta da su, kaga sai kasance kamar cewa la ilaha illallah, ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Ka bak ya kai mutum, ya kai dan adam, me abin da ya ruɗe ka game da Ubangijinka wanda ya halicce ka, ya suranta ka cikin kowace sura ya ga dama Allah zai iya hauhawar da kai a cikin duniya. Kana ji ka koma baka ji, kana gani ka koma makaho, kana da lafiya ka koma maras lafiya, kana da dukiya ka koma baka da ita. Wannan Ubangiji Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ayar before ya shiga addinin musulunci ta ɗan kama shi rudani wurin fahimta.
Sai yake cewa Annabi Muhammad, ai lasna na'buduhum, mu mu kasance muna bautar su ba, tunda Allah ya ce sun riƙi malaman su da masu, sa'annan ba su kasance suna halasta muku abunda Allah haramta muku ba. Sai ce na'am, sai ce fatilka ibadatuhum, ai wannan shine bautar su, saboda babu wanda yake da ikon halasta kaza ko haramta kaza in bancin Allah madaukakin sarki. So da mu aka samu cewa man halala ma harrama Allah subhanahu wa ta'ala thumma wadi'a fi tilka al-hala fa huwa rabbun ukhidha min dunillahi subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya kasance ya halasta abin da Allah ya haramta ko kuma ya haramta abin da Allah ya halasta, aka riƙe shi sa'annan aka mishi biyayya, so wannan an riƙe shi abin bauta a kuma bayan Allah. Li'anna shari'a huwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake da ikon shari'a ya ce kaza za a yi shine Allah. So da an samu wani ya zo yana kishiyantar Allah a cikin wannan, shi ma abin bauta ne aka riƙe shi, amma akan bata ba akan gaskiya ba a cikin rayuwa. Shi yasa misali da za a ce Allah zai haramta abu kaza, sai wani ya zo ya ce wannan abun halas ne, wannan kafiri ne tsantsa a sunnar Annabi Muhammad. So duk wanda ya mushi biyayya bisa ga son zuciya, bisa ga samun wani abu na duniya, a wannan halin ba zai kafirta ba, idan dai har ya kasance ya san da cewa yi mishi biyayya haramun ne, sannan shirka ne, bata ne a cikin rayuwa, sai ya mai biyayya don jin tsoron kada aikin shi ya kuɓuta, ma'ana a hana shi aikin da yake yi ko kuma a kore shi a ma'aikatarsu. Misali ka ce irin hadhihi alqawanin alwada'iyya, irin waɗannan dokokin da ake sawa a cikin ƙasa, kowace ƙasa, waɗanda ya kasance suna saɓawa Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka tarar da cikin su akwai halasta abin da Allah ya haramta, akwai haramta abin da Allah ya halasta shi. To sai ka samu kila wannan alƙali ne ko wannan loya ne misali, sai kasance shi yana bin waɗannan dokokin, yana hukunci da su, yana aiki da su, duk da ya san cewa haramun ne, kafirci ne, yayi ne kawai saboda samun abin duniya. Shi wannan ya hukuncin shi yake? Hadha asil lillahi ta'ala, wannan mai sabo ne ga Allah madaukakin sarki, saboda ya bi son zuciya. Amma da ya da cewa hada ja'izun, ya halasta addinin musulunci, kafara ijma'an, ya kafirta bisa ga ijma'in dukkanin malamai. Misali hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sayati ala nas zaman, lokaci zai zo wa mutane inda za a samu qaumun, wasu mutane, yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif, suna ƙoƙarin halasta al-hira wal harir. Al-hira shine zina, wal harir da kuma tufafin alhariri, wal khamra da kuma giya, wal ma'azib da kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da bushe-bushe. Wanda idan ka lura a wannan lokacin an sami su kamar yadda Annabi Muhammad ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai halastar da shan giya, mutum zai halastar da zina, mutum zai halastar da caca, mutum zai halastar da waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da sauransu gabaki ɗaya, wanda waɗannan gabaki ɗaya Allah ya haramta. Misali ka ɗauki kan giya, innamal khamra wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Giya, caca, kayan kaɗe-kaɗe, bushe-bushe da waƙe-waƙe, dukkaninsu ƙazamta ce daga cikin aikin shaiɗan, sai ku nisance su, lallai za ku samu rabo a gobe kiyama, za ku rabauta a cikin rayuwa. To da za a samu yanzu wanda zai ce sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe halas ne, kaga wannan me kishiyantan Allah yake, saboda mi halala ma harrama Allah, ya halasta abin da Allah ya haramta. To da an mai biyayya a cikin wannan halin an kafirta. Allah ka sa mun fahimta, saboda wanda yake da ikon wannan shine Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya zamto ashe kenan cikin wannan halin lalle yana daga cikin ma'anar la ilaha illallah, yana daga cikin ma'anar zaman ka mumini mai haƙiƙanin imani, shine sai ka kafirce ma dukkanin wani abu da kasance ba daga wurin Allah yake ba, wanda yake kishiyantar hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kada kama kowa biyayya a duniya a wurin saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. Nawa ake samu iyaye za su iya shiga a tsakankaninmu game da riko da sunnar Manzon Allah, game da bin tauhidi, musamman idan muka shiga a cikin babuka na tauhidi a yanzu za mu ji irin waɗannan matsatsalun da ke iya faruwa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum gabaki ɗaya. So ya halasta mu musu biyayya Wannan haramun ne a sunnar Annabi Muhammad, saboda idan an ma mutum biyayya a wurin saɓawa Allah maɗaukakin sarki, wannan ana kafirta. Allah ka shigar da mu. Wa qawlihi, da faɗin Allah, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya ce daga cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillahi andada, waɗanda suke riƙon wasu kiyoshi a koma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar son Allah, suna son su kamar son Allah. A Sheikh Salihul Fawzan a cikin Anatul Mustafid bishari Kitab Tauhid a mujallar na farko shafi na 188 yake cewa ai wa minan nasi, yake cewa ai min ba'dul mushrikin, cikin mushrikai, sashin mushrikai akwai waɗanda ya kasance suna riƙon wasu kiyoshi. Alandad huna annid, yani ashabih wan nadhir wal mathil, wanda za a ce wannan tamka ne, wanda za a ce wannan ya kai a ce a riƙe shi a kuma bayan Allah ko kuma tare da Allah maɗaukakin sarki, wanda addinin musulunci ba zai yiwu ba. Ita soyayya a sunnar Annabi Muhammad ga Allah kaɗai ake yin ta, ba a ma wani Allah maɗaukakin sarki. Ba zai yi ka haɗa Allah da wani shi ba sa'an nan ka so su a lokaci ɗaya, ba zai yi ba a cikin addinin musulunci. So shi yasa akwai daga cikin mutane waɗanda suke riƙon wasu kiyoshi a koma bayan Allah, suna son su kamar son Allah. Sai malamin suke cewa anna hunaka minal mushrikina man yuhibbuna Allah subhanahu wa ta'ala walakin yuhibbuna ghayrahu ma'a. Akwai daga cikin mushrikai, kafirai ne, suna son Allah amma kuma suna son wani tare da Allah maɗaukakin sarki. Bisa ga wannan sai kasance mahabbatuhum kadhiba, soyayyar su ta ƙarya ce. Li'annahum law kanu yuhibbuna Allah wahdahu la'abaduhu wahdahu. Da a ce suna son Allah shi kadai, da sun bauta ma Allah shi kadai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Saboda Allah laysa kamithlihi shay, ba wani abu da yake tamka da Allah, yake kama da Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa a tsari na mahabba, soyayya ibada ce a sunnar manzon Allah, wanda soyayya tana daga cikin mai nau'uka na bauta wanda ake so Allah kaɗai zaka matsantsa. To me son ka ga Allah shine ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki, ka nisanci dukkanin abin da Allah baya so na shirka, na tsafe-tsafe, na camfe-camfe da abubuwan da ke iya warware ka daga cikin wannan soyayya. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzonsa su an mafi soyuwa a zuciyarsa, a rayuwarsa, fiye da duk wanda ba su ba gabaki ɗaya. Sannan za a ce ka samu mai zaƙin imani ko ka samu ɗanɗanon imani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan yake ƙara gaskantar da shi ayat da ke cikin wato Suratul Tauba, da Allah yake bayar da bayanin cewa in ya kasance iyayenku da abun nan ƴan uwanku da ƴaƴanku da masoyanku da abokananku, wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. In ya kasance dai iyayenku, dukiyoyinku, gidajenku da kasuwancinku da kuke jin tsoron ya ɓace, da dukiya da kuka tara kuna jin tsoron salwantarta, su an mafi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzonsa, haka ma da yin jihadi a cikin addinin Allah, tafarkin Allah, to ku jira har sai Allah ya zo da al'amarin shi, mutuwa kenan. Ta ya za a yi ka so wani soyayya da ta fita Allah maɗaukakin sarki? Wannan son tabbas zai ɗauke ka ka shiga bisa ga wannan matakin na sanya ma Allah niddu, domin duk abin da ya jaye ka daga bautar Allah maɗaukakin sarki, wannan niddu ne. Minal maskan, ko abun zama ne, wurin zama ne, ko abun hawa ne, ko dukiya ce, ko mata ce, ko 'ya'ya ne suka ɗauke maka hankali game da bautar Allah, waɗannan menene? Andadan ne min dunillahi, kiyoshi ne a kuma bayan Allah. Saboda yaron kana iya saka shirka don ka samu mai abun duniya, matarka na iya saka shirka don ka samu mata abun duniya, tana iya shirka a dalilin ka a wannan halin ta bar addinin Allah saboda wannan son. Me amfanin shi? Duk son da zai kasance ya ja mutum zuwa ga Shirka ga Allah bai da amfani ga baki ɗaya. Son Allah na gaskiya shine bautar Allah. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba lil muhibbi muti'u. In son ka na gaskiya ne, kama Allah biyayya, saboda duk wanda yake son wani, biyayya yake mishi sau da kafa a cikin rayuwa. So shi yasa ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah a cikin soyayya. Idan za mu so, mu so dan Allah. Idan za mu ki, mu ki dan Allah. Me yasa nake son wani? Dan yana son Allah ne. Me yasa nake son wance? Dan tana son Allah ce, musulma ce, mumina ce, tana son addinin Allah. Dan haka muka haɗu, kuma dan haka za mu rabu. Shi yasa a nan soyayyar Allah take tabbatuwa akan duk waɗanda suka so juna dan Allah a gobe kiyama. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a ranar alkiyama zai kira: ainal mutahabbuna bi jalali, ina waɗanda suka so juna dan ganin girmana? Al yawma adhilluhum fi dhilli, a yau zan sanya su cikin inuwata, yawma la dhilla illa dhilli, ranar da babu wata inuwa sai inuwata. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Wa fi sahih, a cikin Bukhari, anin nabi, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu qala, ya ce: man qala la ilaha illa Allah, duk wanda ya faɗi la ilaha illa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma sai ya kafirce ma dukkanin abin da ake bauta a koma bayan Allah, haruma maluhu wa damuhu, jinin shi da dukiyar shi sun haramta. Haruma maluhu, dukiyar shi ta haramta, wa damuhu, da kuma jininsa, wa hisabuhu ala Allah azza wa jal, kuma hisabin shi yana ga Allah mai girma da buwaya. Kaga ana buƙatar an nutqa bi hadhihi al-kalima al-azima, ka fara furci da wannan kalmar. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, na biyu fa ya kafirce ma dukkanin abin da ake bauta a kuma bayan Allah, duk abin da ya kasance shirka ce, wannan fa ya nisance ta, ya bata ga baki ɗaya. So dukiyar shi da jinin shi ya haramta a zubar da shi, haramun ne a karɓi dukiyar shi sai fa da haƙƙin musulunci. Misali, baya fidda zakka, wannan kuma ya zama dole za a ƙwace ta a wurin shi, saboda me? Haƙƙin Allah ce da kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma jinin shi haramun ne a zubar da koda ɗigon jinin shi a cikin addinin musulunci sai da haƙƙin musulunci. Haƙƙin musuluncin a nan shine hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad, ayoyin Alƙur'ani da yawa. Misali, ya kashe, sai a kashe shi. Misali, zina, yana da aure, sai a jefe shi. So irin waɗannan ne kaɗai. Amma ka je ka sare shi, ka yanke shi, wani abubuwa da ke da alaƙa da wannan, ka kashe shi, irin aikin da kidnappers suke yi misali fa, Allah ya ƙara kare musulmi daga sharrin su. So duk irin waɗannan bala'ukan gabaki ɗaya suna daga cikin abin da an haramta su addinin musulunci, wanda hukuncin waɗannan idan an kama su, an yi qattalu aw yusallabu, su ne a kashe su gabaki ɗaya ko a tsira su, wannan fa a kore su da ƙasa. Amma kuma ka duba abin da ke faruwa. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin Najeriya. Wa sharhu hadhihi tarjuma, malam ya ce sharhin wannan tarjama, ma ba'daha min al-abwab, shine abin da abbayanta na babubuka. Wato idan aka zo babukan da ke bayan wannan babukan gabaki ɗaya, da mun je babi na bakwai yanzu, an riga da an shiga karatun Kitabut Tauhid kenan har zuwa ƙarshen shiga baki ɗaya. A lokacin ne zaka ji me madarar tauhidi, me abin da ke warware tauhidi, me abin da ke sa wane zama kafiri. Allah ka shigar da mu. Fihi masail, a cikin wannan babin akwai mas'alola. Fihi akbar masail wa ahammuha, a cikin wannan babin akwai mafi girman matsaloli, sa'an nan mafi muhimmancin su. Wa hiya tafsir tauhid, shine tafsirin tauhidi, wa tafsirin shahada, da kuma tafsirin shahada, wa bayyanaha bi umurin wadiha, sa'an nan malan ya bayyana su da wasu al'amura da abba wanda ke kiran wani bawan Allah ya biya mishi ta buƙata daga cikin bukatocin da Allah kaɗai yake da ikon biyanta, wannan mushriki ne. Zuwa wurin kaburbura, zuwa wurin wasu malamai, ko kuma kaburburan wasu annabawa da wasu waliyai, duka waɗanda ke wannan shirka ne a sunnar Annabi Muhammad. Fa fiha bayanu anna hadha huwa shirkul akbar, sa'annan cikin shi akwai bayanin cewa wannan kira ko kuma roƙon waɗannan bayan Allah suna raye ko kuma sun mutu, wannan shine shirka mafi girma daga cikin kakkaso shirka a addinin musulunci. Wa minha, daga cikinsa kuma akwai ayatu bara'a, ayan nan ta bara'a wadda Annabi Ibrahim ya ce: innani bara'un mimma ta'budun.
Bayyana fiha, ya bayyana a cikin ta, anna hadal kitab, cewa su ahlul kitab, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, su riƙe malamansu da jahilansu ababen bauta a kuma bayan Allah, sun riƙe su. Saboda zaka tarar da misali a wannan halin, za a tarar da wannan rahibun ne, yana da tsananin bautar Allah Maɗaukakin sarki, amma babu ilimi, babu ilimi. To sai aka kullun su ne ke zaune a cikin masallaci, bautar Allah kawai, lazimi, tasbihi da sauransu gabaki ɗaya. Amma idan ka dubi duka tasbihat ɗin da suke gabaki ɗaya, bid'a ce ke cikin su, babu wanda inganta sunnar Annabi Muhammad, saboda ba ilimi. Suna shirka, suna sihiri, suna tsubbar sauransu gabaki ɗaya. To sai ka tarar da ana ganin su da wannan mutuncin na addini da bauta, sai a cin musu da Allah a roƙan muna Allah ya biya muna buƙata kaza. To daga an wuce na martabar za a koma su za a dinga roƙo, ya Sheikh fulan, ina da buƙata kaza, dan Allah a biya mini. Ya wani wane, ina cikin damuwa, dan Allah a kuringe mini. So wannan abun shi ke kai da su su fada cikin mai shirka. Wa bayyana, kuma ya bayyana, annahum, cewa su, lam yu'maru illa bi an ya'budu ilahan wahida, su ba a umarce su ba sai dan su bauta ma abin bauta ɗaya, wanda shine Allah. Ma'anna tafsira alladhi la ishkala fihi, tare da cewa tafsirin wannan kalmar wanda babu rudani a cikin shi, ta'atul ulama'i wal ibad fil ma'siya, shine biyayyar malamai da kuma masu bautar Allah a cikin sabon Allah. Wannan malami ne, saboda yayi karatu, sai ya zo ya dinga gindaya wasu dokoki da suke cin karo da Alqur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad, kuma sai a dinga musu biyayya a wannan halin. Saboda zaka tarar da misali abin da ake samu ta haka, to sai ka tarar da a wannan halin ana mushi biyayya dan jin tsoron bala'in da zai iya dawowa ga mutum cikin rayuwa ce. Saboda idan ka saba mai zai faru? Zai iya zuwa ya je tsatsuba ta ya halakar da kai gabaki ɗaya, sai kai da baka da lafiya. So kaga ana musu wannan da'ar ne saboda wannan kafircin da suke yi, saboda wannan bala'in da suke yi. Mutum na zaka samu ne a wannan halin, zaka tarar da koda ba malamin ba ne, misali yadda ake ba su waɗannan sunayen da Allah bai saka da su ba gabaki ɗaya. Wannan shi ke ƙara gaskantar da manzancin Annabi Muhammad da yake cewa sayati ala nas zaman, lokaci zai zo ga mutane, yadhkuruna al-ashiya bi ghairi musammayatiha, suna ambaton abubuwa ba da sunayensu ba. Saboda boka mai sunan shi as-sahir al-kahin al-kafir, amma kuma mai za a kira shi suna mafi daraja, malami, a bashi shi wannan fa. Kaga an samu qalbul haqa'iq, an juyar daga abun da ya kamata kuma ba ta wannan fuskar ba baki ɗaya. So ga haka da su masu bautar Allah nasu, saboda an san me, idan ka saba ma wannan malamin ko wannan bawan Allah, zai je roki Allah ka halaka gabaki ɗaya, tare da ma Allah ma ya fi karɓin buƙatarka da roƙonka fiye da shi, saboda shi mushriki ne. Allah ka shigar da mu. La du'a'uhum iyyahum, ba wai kiransu su karan kansu ba, ba kiran su karan kansu ba. Wannan shine mushkilar da aka samu. Kada kama kowa bai yi auren sabawa Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. Wa minha, cikin su akwai qaulul khalil, faɗin annabin Allah Annabi Ibrahim, lil kuffar, ga kafirai, innani bara'un mimma ta'budun, lalle ni na barranta daga abin da kuke bauta ma. Sai ce fastasna min al ma'budin rabbah, sai ya keɓance ya togace daga cikin ababen da ake bauta ubangijin shi. Ya ce duk abin da kuke bauta na barranta da shi, ni ba zan bauta mashi ba in bancin ubangijin da ya halicce ni, shine illa allazi fatarani, sai wanda ya halicce ni. Wa zakara subhanahu, sai ya Allah madaukakin sarki ya ambata anna hadhihi albara'a, cewa wannan barrantar, wa hadhihi almuwala, da wannan jibintar, hiya tafsirin shahadati an la ilaha illallah, shine tafsirin shahadatu an la ilaha illallah. Faqal, sai Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un. Sai Annabi Ibrahim ya sanya wannan kalmar, Allah ya sanya mishi ita mai wanzuwa ce a bayan shi, ko da a ce su za su dawo zuwa ga addinin Allah. Ya zanto dukkanin zuriya ta Annabi Ibrahim ga baki ɗayansu, tun daga su Ishaqa, Allah ya ke warkar da ni idan na cikin rashin lafiya, so ta ya za a yi in bauta mu da ba shi ba? Wannan cuta ce. Wa minha, daga cikin shi akwai ayatul baqara fil kuffar, ayat da ke cikin suratul baqara Da take bayani game da kafirai, alladhina qala Allahu fihim, waɗanda Allah ya faɗi game da sha'aninsu, wa ma hum bi khariji minan nar, su ba masu fita ba ne daga cikin wuta. Idan ka ɗauko asalin ayar cewa wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane kafirai akwai waɗanda suke riƙon wasu kiyoshi a kuma bayan Allah, suna son su kamar son da ake ma Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su ko waɗanda suka yi imani su an mafi tsananin soyayya ga Allah. Me yasa mu'mini suka fi son Allah? Saboda ba sa haɗa wani cikin son Allah Maɗaukakin sarki, ba sa haɗa ‘'ya'ya ko mata ko iyaye ko dukiya game da son Allah. Allah kaɗai suke so, don haka shi kaɗai za su bauta. Don haka ba za a samu dukiya ba ko son dukiya ya ɗauke su har su je su shirka da Allah Maɗaukakin sarki, son ‘'ya'ya ya ɗauke su har su je su shirka da Allah don su samu ‘'ya'yansu rayuwa ta jin daɗi a cikin duniya ko kuma iyalansu. Sai ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ya ce walau tara alladhina zalamu walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. Da a ce waɗannan da suka yi zalunci, suka bauta ma wani Allah, suka so wani Allah, ko suka so Allah tare da wani shi a cikin bauta, sun ga azaba a wannan halin. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. A lokacin da suka ga azaba cewa ƙarfi fa ya tabbata ga Allah ga baki ɗaya. Annal idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u, a lokacin ne da mushrikai suka ga azaba, azzalumai suka ga azaba, waɗanda na bauta makabarburra da shekunnai suka roƙe su biyan buƙata da annabawa ga baki ɗaya sun ga azaba, sun ga cewa ƙarfi ya tabbata ga Allah. Yanzu zai sai ce ni wallahi ban ce ya roƙe ni ba, ban ce ya kawo buƙatar shi aurina ba. Duk wanda ya je wurin bokawa ne a wannan halin ya ga bala'i, ya kai bala'i, ba mai taimako sai Allah Maɗaukakin sarki. Zai ce a wannan halin ni babu rana da shi, ai dan ban ce ya zo rina ya kawo buƙatar shi ba. Shi ma ya ce a'a, shi ne wanda ya kiraye ni, ya ce in je in kai buƙata wurin shi in biya mishi dan ya biya mini. So ba su da hujja ga baki ɗaya. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Sai suka ga azaba a wannan halin, duk wasu sababba ga baki ɗaya an yi an ce zai ƙare ga baki ɗaya, komai ya riga da tsinke tsakanin su. Me zai faru a wannan halin? Wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum wa ma hum bikharijina minan nar. La la la, wa ma tabarra'u minna ko wa ra'aw al-azaba. La la la, aina al-aya billah. Waɗannan da ya kasance sun yi kafirci za su ce law anna lana karra, da a ce muna da iko wannan fa natabarra'a minhum, sai mu barranta daga wurin su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta daga wurin mu. Da su waɗannan suka je wurin masu wato annabawan suka mutu ko shewani a cikin kaburburan su, za su ce musu, a suka ce musu mu yanzu ba mu ce su kirayen ba, su basuwa wurin kaburburra, abin tota da suka basuwa wurin kaburburra ba zai amfane su ba gabaki ɗaya. Sa'annan su ba masu fita ba ne daga wuta, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Domin duk wanda ya mutu na shirka da Allah zai shiga wuta khalidan fiha, mai dawama ne a cikinta, la yakhruju minha abadan, ba zai fito ba a cikinta har abada. Amma dama ɗai shine ko da mutum na shirka da Allah a nan duniya, ya ji wa'azi cewa haramun ne, kafirci ne, sai ya tuba zuwa ga Allah, ya kuma zuwa ga tauhidi, idan ya mutu babu ko shakka zai samu gidan aljanna. Allah ka sanya mu aljanna firdausi. Dhakara annahum, ya ambata cewa su yuhibbuna andadahum ka hubbillah, su suna son wato andadahum, kiyoshinsu, kamar son da ake ma Allah Maɗaukakin sarki. Fadalla ala annahum yuhibbuna Allah hubban azima, sai nuni akan cewa su mumine suna son Allah so mai girma, ko su waɗannan kafirin suna son Allah so mai girma. Walam yudkhilhum fil islam, amma son Allah nan bai shiga da su a cikin addinin musulunci ba. Saboda me? Suna bautar wani Allah. Saboda me? Suna shirka. Saboda me? Suna kafirci. Saboda me? Suna sihiri, suna zuwa wurin bokaye da abubuwa da ke da alaka da wannan daga cikin rassan kafirci.
Fa kaifa biman ahabba nidda akbar min hubbillah? To yaya zaka ce ga wanda ya so wani kishiya sai mafi girma fiye da son da ake ma Allah madaukakin sarki? Fa kaifa biman lam yuhibba illa nidda wahdahu wa lam yuhibba Allah? To ya zaka ce ga wanda ya kasance ya so kadai wannan kishiyar ga Allah, wannan bokan ko wannan malamin ko wannan kafirin ko wannan dan ƙwallon da ya kasance kafiri ko wannan mawaƙin da ya kasance kafiri, bai so Allah madaukakin sarki ba shi kadai fa? Dole zaka cire son kowa idan kana son Allah, sai idan wanne yana son Allah. Son da muke ma mutane yau a duniya, sai mu duba dan me muke son su ne a cikin rayuwa. Ai Allah ya bayyana da cewa ba za ka taɓa tarar da wanda ya imani da Allah ba da ranar lahira yana son wanda baya son Allah. Wanda ai Allah ya ce mi ku nisance su, ba ku da wata alaka da su. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe maƙiyana da kuma maƙiyanku matsayin masoya majibinta a cikin rayuwa. Ya kasance rayuwarsu ita ce wadda ke baku shawa, kun bar ta addinin Allah, kun bar ta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ka tarar da wannan shi karan kashi. Idan ka duba ma a wai shi zaka tarar da hotuna na ƴan ƙwallo masu ɗimbin yawa waɗanda kafirai ne, ma sadadu lillahi subhanahu wa ta'ala qattu fi hayatihim, ba su taɓa ma Allah maɗaukin sarki ba su juda ba gabaki ɗaya, amma su yake so a cikin rayuwa. Wannan mawaƙin shi yake so, wannan ɗan wasan kwaikwayon da ya kasance kafiri shi yake so. Saɓanin cewa kuma Allah kaɗai ake so a wannan son gabaki ɗaya. Idan sutura ce, sai ka duba ya Annabi Muhammad yake sanyawa. Idan salon rayuwa ne, ya Annabi tafi da shi gabaki ɗaya. Ya Allah ka shigar da mu. Wa minha, daga cikin shi akwai qauluhu, faɗin sa sallallahu alaihi wasallam: man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah harama maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illa Allah kuma ya kafirce ma duk abin da ake bauta a ƙasa ga Allah, dukiyar shi da jinin shi ya haramta a zubar da su gabaki ɗaya ko a ƙwace su. Wa hisabuhu ala Allah, kuma hisabin shi na auren Allah madaukakin sarki. Wa hadha min a'zami ma yubayyinu ma'ana la ilaha illallah. Wannan shi a mafi girman abin da ke bayyanar da ma'anar la ilaha illallah. Fa innahu lam yaj'al at-talaffuz biha asiman lid-dami wal mal, domin shi bai sanya faɗin ta kaɗai cikin lafazi ba, ka ce la ilaha illallah kawai, a ce wannan ya kuɓutar da jinin ko kuma dukiyarka. Faɗin la ilaha illallah kaɗai ba zai amfane ka ba idan har ya zamto kana bautar wani Allah, idan har ya zamto kana roƙon wani Allah, idan har ya zanto kana neman agaji ko taimakon wani Allah. Wannan ba zai kuɓutar da dukiyarka ba ko kuma jininka. Domin shine faɗin manzon Allah da yake cewa ai an umarce ni in yaƙi mutane ne har sun faɗi la ilaha illallah. A wannan halin ba faɗin kaɗai ba, faɗin ka ga la ilaha illallah wannan ba zai amfane ka ba sai idan ya zamto kana aiki da abin da ke cikinta, ka san ma'anarta, ka san abin da ke warware ta, ka san abin da ke kishiyantarta, a lokacin za ta amfane ka. Allah ka shigar da mu. Ya ce bal, sai dai wala ma'rifata ma'anaha ma'a lafziha, ba wai ana nufin sanin ma'anarta ba tare da lafazinta, ba shi ake nufi kaɗai ba. A'a, ka santa, ka san ma'anarta, ka faɗe ta, sa'an nan ka san me take nuni akan shi. Wala al-iqrar bidhalik, sa'an nan ko kuma tabbatar da wannan. Bal, sai dai wala kaunuhu la yad'u illa Allah wahdahu la sharika la, kasancewa ta baya roƙon wani, baya kiran wani sai face Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Bal la yahrumu maluhu wa damuhu hatta yudifa ila dhalika al-kufra bima yu'badu min dunillah. Dukiyar shi ko kuma jinin shi ba sa haramta har sai ya jingina, ya hada da kafirce ma duk abin da ake bauta a ƙasa ga Allah. Fa in shakka aw tawaqqafa lam yahrum maluhu wa damuhu. Idan har yayi shakka ko ya kwankwanto ko ya tsaya gan cewa a'a, ai idan ma ya kasance ya faɗi la ilaha illallah tare da wannan kuma yana ganin cewa shi yanzu zunuban shi sun yawa, ba zai iya ɗaga hannu ya riƙe Allah buƙatocin shi ba, dole sai ya bi ta hanyar kabarin shehi wane ko kuma sai ya bi ta hanyar malam wane ko kuma annabi wane ta wannan fuskar, to har yanzu dukiyar shi ko jinin shi ba su kuɓuta ba a cikin addinin musulunci. Ana iya kashe shi a addinin musulunci idan an kira shi ga addini ya ƙi karɓa ga baki ɗaya. Sannan irin wannan koda ya mutu, Lalle zai mutu matsayin kafiri, saboda bai inganta imanin shi ba, bai faranci soyayya kadai da Allah ba, bai taskaci ibada kadai da Allah ba, sai da ya kasance mi sai ya bi ta hannun wani. Allah ka shigar da mu. Sai malam ya ce fa ya laha min mas'ala ma a'zamaha wa ajallaha. Ya ce mamakin wannan mas'ala mai girma, mai fita girma, mai fita daraja a cikin addini da ya kamata bayi su santa. Mas'ala ce mai muhimmanci a cikin rayuwa, musamman a wannan zamanin da muke cikin shi. Mutum ne yake faɗin kalmar la ilaha illallah amma bai san ma'anarta ba. Mutum ne yake faɗin kalmar la ilaha illallah bai san me ake nufi da shi ba a cikinta. Mutum ne yake faɗin la ilaha illallah amma kuma yana ganin cewa shi har yanzu musulmi ne tare da yana roƙon wani Allah. Yana ganin cewa idan har ya shiga cikin tsanani lallai sai ya bi ta hannun wani wani cikin rayuwa, Allah zai iya bashi buƙatar shiga baki ɗaya. Allah ya baka wannan damar ka roƙe shi a cikin sujuda, a ƙarshen dare, a kowane hali. Idan ka ƙara bautar Allah, daga hannu ka roƙi Allah. Annabi Muhammad ya ce inna Allah yastahi, Allah yana jin kunya an yarfa al-abdu yada, ba ya daga hannun shi ga Allah, thumma yurdaha sifra, sa'annan ya maida hannayen nashi ya saukar da su suna zero, Allah bai karɓa mashi ba gabaki ɗaya. Allah yana jin kunya, shi ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan karɓa muku. Bai ce ku tafi ta hannun wane ba, bai ce ku tafi hannun wane ba, annabi ne ko mala'iki ko kuma na bawan Allah. Idan an jaye wannan ga manzon Allah da ya fi kowa daraja a duk duniya, to wa kake tsammani kuma yana da wannan matsayin bayan manzon Allah? Idan an jaye wannan a cikin mala'ikun Allah, mala'ika Jibril, wa kake tsammanin kuma yana da wannan daraja a cikin bayan Allah? Babu gabaki ɗaya. Da kana da buƙatar roƙi Allah madaukakin sarki, shi ya baka wannan damar. Me ake buƙata kadai? Al-ilhah, shine kanaci, gaggawa ta muna yawa, son muke da mun roƙa yanzu kadai a yayi muna, wanda babu wanda yake tilasta Allah madaukakin sarki, shi yake da iko. Kana roƙon shi yanzu kuma sai ya baka, idan kuma ya ga dama sai ya jinkirta maka. Wanda addu'a ba a taɓa yin ta ta tashi a banza ba. Faɗin Allah ne wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya baku duk abin da kuka roƙe shi. Sai dai kai idan baka sani ba, ka roƙi Allah buƙata sai ga cewa akwai abin da ya fi muhimmanci fiye da biya maka wannan buƙatar, sai a kurin yi maka shi cikin rayuwarka, a kare ka daga gare shi. Amma ka fi son wannan buƙatar dai gabaki ɗaya, wanda da za a baka ita tana iya zama bala'i gare ka cikin rayuwa. Hikimomin Allah suna da yawa, mu ba ma iya fahimtar su. Shi yasa Allah yake cewa wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrul lakum. Ba mamaki kuna iya son wani abu ya kasance sharri ne gare ku, kuma kuna iya kin wani abu ya kasance alkhairi ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Amma Allah shi yake sanin abin da fi alkhairi gare ku ko wanda ya kasance sharri ne gare ku, ku ba ku sani ba gabaki ɗaya. Tunda ba mu san wannan ba, me ya kamata komai namu mu kai zuwa ga Allah. Shi yasa ka ɗauki lokacin da Annabi Yaqub ɗan shi Annabi Yusuf ya ɓata shekaru masu ɗimbin yawa, yayi kuka yayi kuka, amma ya taɓa ɗebe tamani ga samun rahamar Allah bai cire ba. Haka ake so ya kasance zukatanmu kamar irin na annabawan Allah, irin Annabi Yaqub. Duk da kasan kana da ta buƙata, riƙe dage ta addu'a, ka sa yaƙinin cewa Allah zai biya maka. Saboda abin da ke sa addu'o'in mu Allah ya baya karɓar su, mun kuskure mu hanyoyin da ake roƙon Allah ne. Shi yasa ko shekara nawa zaka, in dai ka kai kokanka zuwa ga Allah, ya haƙuri kawai. Ka kai wurin wanda baya wulaƙanta ka ne, ba zai kaskanta ka ba a cikin rayuwa, sannan ba zai kunyata ka ba, shine Allah madaukakin sarki. Haka yi a ƙarshe mai suka ce mishi wallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan. Wayan zaka ci gaba da wannan abun nan koke-koken da wannan damuwar har sai ka zo ka abun nan ka halaka a cikin rayuwa. Sai yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, ina mai mika dukkanin al'amarina zuwa ga Allah. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma na san wani abu a wurin Allah wanda ku ba ku san shi ba. A ƙarshe mai ya faru bayan Allah ya faranta mishi rayuwa, Allah bai tozartar da shi ba ga wannan yaƙinin, sai Allah ya bayyanar da Annabi Yusuf ya dawo a wurin shi. Ƙarshe mai yake cewa innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina. Lalle duk wanda ya kiyaye dokokin Allah yayi haƙuri, wallahi Allah ba zai wulaƙanta ladar Masu kyautatawa ba gare shi. Allah ka shigar da muka sanya mu daga cikin su. So mai da hankali game sanin ma'anar la ilaha illallah, domin sallah ba ta karbuwa, azumi baya karbuwa, hajji baya karbuwa idan ya kasance ana roƙon wani Allah, idan ya kasance ana bautar wani Allah, idan ya kasance ana son wani tare da Allah madaukakin sarki, ko son da ya fi Allah madaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. Malami cewa ya lahu min bayanin ma audaha, ya ce wa ya lahu min bayan, mamakin irin wannan bayanin me ya fi shi bayyanuwa. Wa hujjatun ma'a qada'a halil munazi'i, sa'annan mamakin irin wannan hujjar me fi sauran katse ta ga wanda ya kasance wato yana jayayya da ita. Duk wanda ke jayayya ga irin wannan, ya bi wannan bayanin, ya fahimci ma'anar la ilaha illallah, zai tabbatar da cewa lalle tabbas babu wanda yake cancantar abota mishi sai Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan addinin musulunci da kuma tauhidi. Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka sa albarka cikin wannan karatun namu. Allah maɗaukaki suka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya, jihohinmu na Sokoto na Najeriya gabaki ɗayan su, Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin su. Ƙauyukan Sokoto, waɗannan bala'ukan da ke faruwa da na Zamfara da na Gusau da na Shinkafa gabaki ɗayan su, Allah ka muna aminci ya Allah. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya. Allah ka bi dukkanin ayyukanmu, Allah ka sa ikhlasi a cikin ayyukanmu. Iyayenmu Allah ƙara musu lafiya, ka saka musu da alkhairi, ka sa albarka a cikin rayuwarsu, ka ji kansu, ka musu rahama. Ya Allah, ka tayar da su a cikin tawaga ta annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Masu kula da wannan karatun da masallaci, ɗalibai gabaki ɗaya, Allah ka sa alkhairi cikin rayuwarsu, Allah ka saka musu da alkhairi. Mu da ke zaune da karatun gabaki ɗayan mu, Allah ka saka mana da alkhairi, Allah ka biya bukatocinmu na alkhairi. Ya Allah, duk kuncin da ke cikin zukatanmu, Allah ka yaye muna. Ya Allah, marasa lafiyan mu, Allah ka warkar da su, Allah ka saka fara ne ga zunubansu. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar, ka ba mu ikon aiki da ita kan fuskar da ya dace. Ya Allah, ka sa kalmar mu ta ƙarshe ta kasance kalmar shahada. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.